بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتيهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الكريم. Wannan sura, Suratul Hashari, duk gaba ɗayanta an saukar da ita a Madina sai aya ɗaya kawai. Sannan Suratul Hashari, wadda duk ya karanta ta kafa ɗaya, lokacin da mutum yake karanta ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aljanna da wuta da al'arshi da kursiyu da sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu da iska da girgije da itatuwa da duwatsu da rana da wata da mala'iku, duk suna masa salati, suna nema masa gafarar Allah. Duk Suratul Hashari sura ce ta tsari, sura ce kuma wanda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya tarar da kabilu, amma a cikin su fitattu akwai kabilar Banu Nadir. Banu Nadir Yahudawa ne, Jews ne, Yahudawa ne. Sun yi ƙarfi a Madina, sun gina gidaje da bishiyoyin dabinai dubbai da sauransu, da kuɗi da wadata. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi agreement da su, wato ya shiga agreement da su kan cewa ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba. Aka zauna a wannan hali. To shikenan sai suka yi shiga yin abubuwa na karya wannan alkawari. Sai Laraba Ƙuraishawa wanda ba su musulunta ba suka aiko musu, suka ce mun sani kuna bema Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna da shi da mutanensa, kuna ba su kun tsare, kamar sun zama kuna tare da su kenan. Idan ba ku yaƙe su ba, ba ku rabu da su ba, to mu ga nan za mu zo mu yaƙe ku, mu kakkashe ku, mu ɗebe matan ku.
To bayan wannan agreement sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓo 50 ko 30 daga cikin mutanensa, su kuma su kawo nasu su ma adadin wannan daga mutanen su, su haɗu a hanya. To shikenan sai Allah subhanahu wataala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa sun yi niyyar in ya zo wannan wuri su kashe shi ne. To duk da wannan manzo Allah ya zo inda suke kawai sai suka shirya kan cewa yana zaune a gidan wani dakali, a gidan wani Bayahudi a nan dai su Banu Nadir. Sai suka ce suna son wani ya zama ya ɗauko dutse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, su zo ta bayansa ya jeho masa wannan dutsen don ya kashe shi su huta. Saboda haka sai wani daga cikin su din ya ɗauko ƙaton dutse ya lallabo yana son ya ɗora manzo Allah. Sai nan da nan malaka Jibril ya zo ya ce masa ga abin da ake ciki, ya tashi daga wurin. Shine nan da nan ya tafi ya koma Madina ya amma sun taho da sahabbai su Sayyidina Ali da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su a wurin. Da ya bar su a wurin shikenan sai ya tafi. To saboda haka sai suka damu bai dawo ba, suka ce wai yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dawo ba? Shine suka aka haɗu da wasu suka ce ai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Madina. Saboda haka suka tafi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya yaƙi, ya ce a je a yaƙe su. To shine aka zo sun gina fortification, shine kamar su tsare inda suke zaune da kadarko ko kuma wata irin katanga mai tsayi wanda yake dukkaninsu bayan da za a zo a shigo. Suka gidaje masu kyau da benaye da sauransu. Har yanzu wuraren nan suna nan a garin Madina. Saboda haka suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaƙe su. Allah ya cusa tsoro a cikin zukatansu. Suka zo da hannayensu, su kansu suna rushe gidajen, suna ɗiba daga dukiyarsu da abin da suka mallaka, abin da raƙumansu za su iya ɗauka. Shikenan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sassare bishiyoyin dabinansu, aka bar wasu, aka sassare aka ƙona. Har suna ce masa to ka ce kana ana hana abu banna a bayan ƙasa, kai yanzu ka zo kana sassare mana dabinanmu da sauransu. Wannan kuma bai yi ba sai da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka suka zo aka sare abin nan, suka zo kuma wasu ma suna balle gidansu, suna balle kofofin, suka ta ɗora akan raƙumansu, suka ɗora akan raƙumansu suka tafi. Wasu suka duk Sham suka tafi, wasu suka tafi wani ɓangare na Sham, wasu kuma suka tafi wani wuri da ake kira Azri'at. Azri'at a nan za a yi tashin kiyama. Azri'at a cikin Sham, Syria. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nan za a yi tashin kiyama. In lokacin ya zo, ko da mutane suna raye, wata wata za ta taso ta kora mutane suna tafiya har sai sun je wurin. Duk a Azri'at a nan za a yi tashin kiyama. Wannan tabbas ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma ba za a tarar ba haka ba a Syria, balad Sham. To saboda haka shikenan suka taho suka rurrushe gidajensu, suka bar wurin, suka taho wannan wuri. Saboda haka aka sami ganima mai yawa wanda ba a zub da jini ba, ba a yaƙi ba, ba a komai ba. Allah ya ce ganimar ta manzo Allah ne da wanda suka abin nan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba duk ganiman nan ga mutanen da suka yi hijira, tunda dama sun zo sun bar dukiyarsu daga Makka da sauransu. Mutum biyu ne kawai a cikin Alansar, mutanen Madina kawai aka baiwa su, kuma don su ma sun ce matalauta ne su. Amma dukkan wannan ganima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ta tsakanin wayanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, sai mutum biyu kawai wayanda su ne suke